Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an so daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan jam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masibar ba ta faru ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A dalilin taruwar mu a nan domin tsaida haddi akan Malam Haruna, saboda ikirarin da ya yi akan ɗana Iro, da cewa ya yi maɗiyar shi faɗi. Saboda haka a yanzu ba ɓata lokaci ba, za mu yi mai abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Domin ba shaidu, ba shaidu, bai kawo shaidu ba, sai wata yarinya guda ɗaya wadda mace ba ta shaida. Saboda haka shi yasa za mu yi mashi hukunci da bulala 80. Saboda haka dukkan wanda ya yi ikirari ya yi ma wani shari a kan zina bai kawo shaidu ba, to hukunci shi kenan.
Gaskiya ne. Haka take.
Saboda haka buwara na baka iko a tube shi a mai bulala 80 kamar yadda
Gaskiya ne.
Allah bai ina neman ahuwa.
Tube. Saboda haka ya zama darasi na gaba.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Biyu.
Wayo Allah.
Uku. Biyar.
Wayo.
Shida.
Eh man da Allah baba.
Bakwai.
Wayo Allah.
Takwas.
Wayo Allah.
Tara.
Wayo Allah.
10.
Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah. Wayo ka yaye mun mai gari, ka yaye mun na Allah, ka yaye mun na tuba. Wayo bayana. Wayo Allah.
80.
To jama'a, wannan ya zama darasi daga dukkan mai hankali. Domin ga musulmi ya riƙa ikirari ko kuma ya yi ma wani, ya zargi wani da zina, kuma bai kawo shi ba.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai tsare ya tsare.
Gaskiya ne.
Domin hukunci ya ba da ai haka. Kai kuma daga yau tashi na sallame ka.
Wai, wai Allah. Wai, wai Allah. La ilaha. La ilaha illallah. Wai Allah.
Mai gida, mai gida, Nasiba, Nasiba, mai gida, mai gida, Nasiba, Nasiba, mai gida, mai gida. Wayo Allah na Nasiba, wayo Allah na. Wani na shiga uku ne Hadiza. Wayo mai gida, na mai gida, Nasiba, mai gida, Nasiba.
Lafiya galau wallahi.
Mun dan daɗe na.
Eh, ka san abubuwan sun mun yawa wallahi, ina ɗan hidindimu a ciki.
Ai na san ko masu aiki tunda abu ba ɗaya ba biyu ba.
Gaskiya ne.
Tashi.
Amma jikin da sauƙi.
To gashi nan dai da sauƙi. Ki yi haƙuri kin ji.
Ba abin da zai faru da ki. Wannan da ke gan shi ya ƙware. Ba wai yau ya fara ba, ya cire ɗaya biyu ya fi 100. Babu abin da zai same ki.
Abin da nake so da ke, bari in ƙara kwantar mata da hankali. Yanzu za a yi, yanzu ku tafi gida. Ba wani abu da zai same ki. Kin ji ko? Kwantar da hankali. Bari mu je ciki.
A fito lafiya.
To madam.
Ki haƙuri kin ji. Kar ki damu kin ji?
Halacci akan kina nuna yau gashi an sanya ni mari.
Dokta, ya aka yi? Ban gane ba, ka yi shiru, menene faru?
Wato abin da ke faruwa, ka san yarinyar nan ta ɗan tsorata. To kasantuwar tsoratan da ta yi, ka san kuma in muka yi aikin mu yadda yake kasancewa. Mu dai sa'a muke nema ko da yaushe, amma gaskiya an samu matsala.
Ban gane me kake so ka gaya min ba. Wani irin magana kake so ka gaya min, kamar ya an samu matsala na me?
An yi misin ɗin yarinyar nan.
Me kake so ka gaya min? Wani irin kalami kake so ka yi min a rayuwarka? Duk cikin da ka cire a rayuwa ba a samu matsala a kai ba sai a kanta? Na cutar da ita. Bayan cikin da ne mata, na cutar da rayuwata. Wani hali kake so in shiga yanzu?
Ba haka ba ne, lokacin ta ne ya riga ya yi, amma ka yi haƙuri.
Ne haƙuri akan yaya, kaman yaya?
Ka yi haƙuri lokaci.
Ya za ka yi min haka? Baka kyauta min ba. Wallahi baka kyautan ba. Allah.
Wayyo kai tona da na sani ban aikata
Yanzu wannan yarinya ta mutu, ya zan yi? Ya zan yi da wannan yarinya yanzu da ta mutu?
ba. Wayyo kai tona, wayyo.
Ka yi haƙuri, akwai mafita.
Hello? Eh, gani ma yanzu ina hanya. Eh, na baro Kano zan shiga Abuja ba. Eh, ƙwarai da gaske. A wannan ba damuwa ba ne ba ai. Yanzu dai ina driving. Eh, ka bari idan na sauka alabashi sai na kirawo ka. To shikenan, babu damuwa. Ina sauka za ni kirawo ka. To na gode. Anya ko wannan al'amarin bai shafi kwakwalwar yarinyar nan ba?
Mai gida kenan. Ai ka kwantar da hankalinka. Wannan abin da kaga tana yi Zafin alluran da na yi mata ne ya sa ka ganta haka. Amma in Allah ya da ba abin da ya samu kwalwanta. Kwalwanta lafiya lau yake. Sai dai abin da nake so da kai shine ƙa'idojin da na ba da, magungunan da na ce a bi ƙa'ida, kada a saba hakan.
Mima jaruma,
Ai ƙoƙari a bi.
Mima, Mima,
A kar ka samu damuwa likita. Ai bana wasa da shan magungunan ta yi. Ai tana shan magani kan ka'ida saboda samun lafiyarta shine kwanciyar hankalina. Na ƙagu da na ga ta samu lafiya ta warke. Ina son na ga ta dawo ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda kowa yake rayuwa.
To, a dai ƙoƙari a kiyaye. Da Allah da Annabi.
Ai lafiyar ta jari ce babba a tare da ni. Na gode ƙwarai likita. Na gode.
Mima jaruma, Mima jaruma, Mima gimbiyar mata.
Hello manaja. Ya Kano? Ya aiki? Eh, haka ne, kuɗin su naira miliyan 27 ne. To amma saboda akwai tax clearance da babu, shi ya sanya na ce ba za mu ba su kaya ba sai sun haɗa mana dukkan takardun da muke buƙata. Eh, kana iya kai su wurin shi. Eh, babu damuwa, ni ma ina tunanin kamar nan da sati 2 za ni dawo insha Allah. Ok, to ba damuwa, sai mun yi magana.
Mima jaruma.
Hello, Sha'aban.
Abba, barka dai.
Kai, me ya tsare ka a Abuja ne kwana 2? Ka watsar da kasuwancinka da business na kasa business na yana lalacewa.
Abba, da Allah ka yi haƙuri. Wallahi akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci ne da ya tsaye da ni. Shi ya sanya ban dawo ba. To amma
Kai, duk muhimmanci wannan abin da ya tsare ka, ka bar shi gobe ka dawo, ina son ganin ka. Domin jibi nake so zan shiga China.
To amma Abba ai
Kai, ba na son wani uzuri. Duk abin da kake na gama, gobe nake son ganin ka. Hello, Hajiya. Gani nan ina hanya, ku jira ni. To.
A Mima, ni na shirya zan koma Kano saboda Abba na ya kira wani. Shi ya sanya na kawo maki waɗanda za su ci gaba da taya ki zama kuma su kula da ke, duk abin da kike buƙata a cikin gidan nan za su yi maki har ya zuwa lokacin da zan dawo. Babu Hajara da Jamila. Babu Hajara, wannan ita ce Mima.
To Ubangiji Allah shi ba ta lafiya.
Amin amin.
Allah shi kare ta da lafiya.
Zan yi ma likita waya, alabashi sai ya turo wadda za ta dinga zuwa tana duba lafiyarki har ya zuwa lokacin da zan dawo. Amma zan ɗan daɗe gaskiya, saboda aƙalla zan yi kamar wata 2 kafin na dawo. Fata na dai, Ubangiji Allah ya baki lafiya. Ni kaina ba dan na so ba zan tafi in baki, saboda ina son na kasance a kodayaushe kusa da ke. Jamila, sai mu tafi a mota sai ki karɓo ainihin kuɗin da za ku riƙe ku ci gaba da amfani da su har ya zuwa lokacin da zan dawo.
To.
Ni za ni koma. Sai mun yi waya kenan. Allah ya baki lafiya Mima.
Allah shi kiyaye. Mima sannu. Sannu da jiki. Allah shi baki lafiya.
Ke dai Jamila, A wannan lokacin duk wanda kika ga Allah ya haɗa shi da miji na gari kuma mai tsoron Allah, to wallahi yayi babban arziki, musamman ma idan yana kulawa da ita.
Anti Mima kenan. Ai ke kin yi dace don Allah ya haɗa ki da miji mai son ki. Mu ma Allah ya ba mu irin shi.
Ke Jamila, daina min wannan zancen. Duk duniya babu wanda ya isa ya mallaki zuciyata. Na tsani namiji, ko da ko namijin tantabara ne.
Me ke faruwa ne, Mima? Jamila, ya ake ne? Me yake faruwa? Jamila, me ke faruwa ne? To, Allah shi kyauta.
Barin hali, barin hali.
Barin hali ba zai yiwu ba ga wanda ya yi nisa, rashin dukiya ba kowa yakan amince ba.
In dai da amana ruwa ba zai ci gwani ba, an ci amana ta raina bai so ba. Na duban dubi a hasashi na ba aibi, ban kwanda zato ba na yi rashin kyakkyawan gurbi, da na yi zaton tsammanin zan mallaki kallibi, yau an ci amana a dare ɗaya rai bai so ba.
Barin hali ba zai yiwu ba ga wanda ya yi nisa, rashin dukiya ba kowa yakan amince ba. Barin hali shi ke sanya zuciya kyarma, zubar hawaye dole ga wanda ke da ɓamɓarma. Ganin idona da ni da ke kisan akwai fama, barin hali sam ba shi yiwa ba zan amince ba.
In dai da amana ruwa ba zai ci gwani ba, an ci amana ta raina bai so ba. Ka san da cewa rayuwa tana da ƙarshen ta, akwai mutuwa da saduwa ga rabbi sarkinta. Biɗar arziki ta kowane yanayi akwai cuta, barin hali abu mai kyau ga wanda bai bi barna ba.
Barin hali ba zai yiwu ba ga wanda ya yi nisa, rashin dukiya ba kowa yakan amince ba. Neman dukiya ya zama dole ba ni jurewa, gaman arziki ya fi na babu ko gurin wawa. Barin hali kam ni a gare ni ya zamo yawa, zama da jin daɗi shi na kaso ba kuntata ba.
In dai da amana ruwa ba zai ci gwani ba, an ci amana ta raina bai so ba. Cin amanar zamani yana ga kauce umarni, Rabbana sarki masani zuciyata ta yi rauni. Gani gunka ka dube ni, komai aka yi rabba ka gani. Ka taimaka mini ya rabba.
Kan mota na kuma. Sannu da hutawa. Ki yi haƙuri, na san na baki tsoro. Ki yi haƙuri.
Jiya lokacin da na dawo ƙarfe 10 na dare yayi, shi ya sanya baki san na dawo cikin dare ba. Na san lokacin kin yi bacci, shi yasa ma ban tashe ki ba. Duk da ɗoki da zumuɗin ganin ki da nake sanyi, haka na haƙura na kwanta. San ganin ki kuwa bai bari na yi bacci ba har garin Allah ya waye.
Ban gane ba ka yi bacci ba. Menene halaƙata da zuciyarka da rashin ganina ko ganina zai yi wani tasiri a rayuwarka?
Mima, zuciya ba ta shawartar mai ita a lokacin da ya saki ragamarta. Ban yi aune ba, sai na samu kaina zuciyata ta kuɓuta daga gare ni ya zuwa wani guri.
Dakata. Duk wanda bai wa zuciyarsa tarki ba, to za ta jagorance shi zuwa masifa mafi muni a rayuwa. Ina roƙonka da ka shiga gaban zuciyarka, kar ka bari ta shiga gabanka, don kada baiwa ta haifi uwar gijiyarta.
Tabbas zuciyarki da tunaninki sun kai babban matsayi. Ina neman amincewarki da ki aminta da soyayyata, zuciyata ina son in zame maki abokiyar rayuwa har ƙarshen rayuwa.
Na so ki so na haƙiƙa Mima yau gani ina gari.
Rayuwa fa ka ce, ai babu komai a cikin rayuwa sai ƙunci da baƙin ciki da takaici da tashin hankali. Farin ciki kuwa na tabbatar na yi bankwana da shi saboda ba zan taɓa amincewa da wani ɗa namiji ba.
Mima, kada ki hukunta maza da laifin namiji ƙwaya ɗaya. Don Allah ki sassauta zuciyarki, ki ɗauka abin da ya faru da ke ƙaddara ne. Wallahi na amince da hakan kuma na zaɓe ki a matsayin abin yabo. Mima, na kamu da sonki da ƙaunarki, za ki same ni mai riƙon gaskiya da amana.
Mima jarumar mata.
Mima, ba kuka zaki ba, amsar ki kaɗai nake buƙata.
Wayo kai tona.
Kai. Ai ƙarya kake yi. Tun da ka raba ni da farin ciki na a rayuwa, kai ma ba za ka rayu ba wallahi. Kai! Ke ma ki shiga hankalinki da ni. Ya isa, ya isa, dan ke ma zan iya raba ki da rayuwar ki yanzu. Kai! To ki kuma ba da ciki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
A'a, menene?
Ya jiki?
Kar ka sake zuwa inda nake wallahi ka kiyaye ni.
Ya jiki? Lafiya Mima?
In je ka tafi ka bani guri kuma za ka tafi ba.
Lafiya me ke faruwa?
Ka tafi ka bani guri kuma ba ji ne. Mugu kawai. Azalimi. Allah ya isa. Mugu. Azalimi macuci. Mugu kawai. Mun fyaɗe.
Sultan, Samir. Wayya magana batan kanwa Mima. To wallahi Samir, har yanzu dai babu wani labari. Amma dai muna nan muna ta addu'a, idan da rabo to Allah zai bayyana ta.
Wai a ce yarinya ta bata dare ko rana kamar allura ba a ganta ba. Ni fa abin ne yana daure mun kai.
To ayyukan Allah ya wuce wasa ko.
Haka ne, amma dai abin akwai rikitarwa gaskiya.
Me magana rikitawa ikon Ubangiji? Kai ma kana wani irin magana da Allah.
Haka ne, Allah ya bayyana da ita.
To masha Allah, an gode Allah. Insha Allah ana ta addu'a Allah da Allah zai bayyana ta. To masha Allah, za a faɗa mata. Sai ka shigo.
Alhaji, ya kuka yi da kwamishinan 'yan sanda kan faruwar wannan al'amari?
Alhaji, ni wannan abin ya ishe ni. Batan yarinyar nan yanzu hota uku kenan ba amo ba labari.
Hajiya, haƙuri za mu ƙara yi. Kullum kwamishinan 'yan sanda abin da yake bani tabbaci kenan, insha Allah za a ganta. Domin ya baza yaransa a halin da ake ciki, suna ta neman dare da rana. Insha Allah za a ganta. Ki kwantar da hankalinki, da izinin Allah za a ganta.
Ni abin da yake daure man kai. A daren faruwar al'amarin mun kwanta mun yi hira da yarinyar nan har ƙarfe 11 dare. Mun kwanta bacci lahiya lau, kawai sai muka wayi gari babu ita. Ni Maryam, ya zan yi? Eh.
Hajiya, ba kuka zaki ba a wurin wannan al'amari. Addu'a zaki yawaita, Allah shi bayyana da ita duk inda take. Kuma kin san tun da kin yi wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai ba karamar kalma bace. Mai da al'amari ga Allah.
Wayo kai tona da na sani ban aikata ba. Na so ki so na haƙiƙa Mima, yau gani ina garari. Ki dawo ki zo nan Mima, don kar ki sani cikin haɗari.
Mima, ya kamata a ce kin saurare ni, kin maido lamuranki a gare ni. Tunda na tsince ki a jeji, na sanar da jami'an tsaro gami da shawarwarin da suka bani na na ajiye ki a cikin gidan nan har zuwa lokacin da za ki samu lafiya. Bayan kin samu lafiya, mu yi bincike a gare ki, wace ce ke, ko mu yi sanadiyar faɗawa ki cikin wannan mummunan hali. Sai mu yi bincike mu gano su wa suka aikata maki wannan domin a ɗauki mataki a kansu.
Wallahi ba zan amince da kai ba, kamar yadda ba zan taɓa amincewa da jinsin maza ba. Yaudara da cin amana ado ne a gare ku maza.
Ba haka ba ne Mima, ni abin da ya fi damuna ma shine kin kasa cin komai. Tun ɗan ruwan tun da kika sha jiya shi ma sau biyu ke kurɓa. Ba ki ƙara cin komai ba. Wannan ai sai yunwa ta illatar da ke. Ya kamata ki tashi mu shiga daga ciki. Mu je sai ki samu wani abu ki ci.
Wallahi babu inda za ni. Ya za ka ɗauko ni ka ajiye ni a gidan nan daga ni sai kai? Ko an gaya maka addinin musulunci kurma addini ne? A wani addinin ka taɓa ganin an ce an halatta mace da namiji su biyu kaɗai a gida? Duk mai hankali ya san cewa zamana da kai akwai alamar tambaya. Wannan tausayin da tarairayin da kake ta mun ba saboda Allah kake yi ba. Na san kana yi ne don ka cimma wata manufarka a kaina.
Tabbas ina da manufofi a kanki. Bai kamata in kasance daga ni sai ke a cikin gida ba, amma yin hakan ya zama dole a gare ni. Saboda in ba na yi hakan ba, ba zan taɓa cimma burina ba zuwa a gare ki.
Dakata. Allah ba zai taɓa baka damar cimma mummunan kudurinka a kaina ba. Na zalunci da keta haddi. Tashi ka bani guri. Na ce ka tashi ka bani guri, ba za ka tafi ba. Na shiga uku.
Mima jarumar mata, Mima.
Wa alaikum salam.
Sunana Inspector Hassan. Mun zo ne dangane da binciken ɓatan ƴarka Mima.
Masha Allah.
Ni da abokiyar aiki na Fati.
Fatima Yusuf.
Bincike ya gwada tambayoyin da muka yi ma a ofis ɗinmu. Ya ja sai mun zo gidanka mun ma iyalanka.
Masha Allah. Ya yi daidai ofisa, wannan aikin ku ne. Ga hili ga mai doki ga su sai ku ci gaba.
Hajiya.
Na'am.
Ga mu a gare ki. Hajiya, ke kika haifi yarinyar nan da ta ɓata?
Ya kanwata ce, tun tana yan shekara 10 na ɗauko ta daga ƙauye.
To, akwai wani abu da ta taɓa yi miki na ɓacin rai?
Babu, sai alkhairi tsakanina da Mima. Mima ɗiyata ce.
Hajiya, kun taɓa tirsasa mata ta so wani ne?
A'a. Ai bar taɓa son wani ba ma, bari har a tirsasa mata da ta auri wani. Sultan ne kawai suke soyayya ita da shi, kuma tana son shi yana son ta. Amma kwanakin baya sun taɓa samun wata 'yan matsala wanda mu kan ban fahimci abin da suke ba.
To Hajiya, wannan ai ba matsala ba ce tsakanin masoyi da masoyiya da ɗan wannan ɗan saɓani inspector. Ai ba tsakanin yaro da yarinya. Ai ba wani problem ba ne.
Alhaji, ka yi haƙuri. Wannan bincike ne ya gwada dole sai mun zo mun ma iyalanka tambayoyi ta dalilin wannan tambayoyi da aka yi musu yana iya ba mu wasu hanyoyi da za mu gano ta dalilin ɓatar ɗiyarka.
To, an ba ku dama ku yi, tunda mu dama mu abin da muke so kenan.
Allah dan matsayinka, Allah dan girman zatinka, Allah kai kace mu roƙe ka za ka amsa mana. Allah wannan hali da na sa kaina, Ubangiji Allah ka yafe muni. Allah ni na sa kaina wannan hali. Ubangiji ina neman yafiya a gare ka, Allah ka yafe mini. Mima kuma Ubangiji Allah ka ji kanta, Allah ka yi mata gafara, Allah ka sada ta da aljanna. Allah ka yafe mun dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Mima, ina cikin mawuyacin hali. Mahaifina ne yake ƙoƙarin haɗa ni auren zumunci da 'yar amininsa, wacce kwata-kwata ba ta cikin tsarin raina. Mima, ki daure ki karɓi soyayyata domin ki fitar da ni daga cikin wa'in ƙangin da nake neman shiga.
Na ji daɗin kalamanka, kuma kana cikin irin tsarin ɗa namiji da nake so ya zama uban 'ya'yana. Ka riƙe ni amana, ka tausaya wa maraicina, ka wanke min zuciya. Na amince da soyayyarka.
Alhamdulillah, Allah ya maki albarka Mima, ki karɓe ni a matsayin masoyi na haƙiƙa. Za ki samu kulawa da tausayawa a gare ni, ba za ki taɓa da na sanin amincewa da soyayyata ba Mima.
Mima jarumar mata, Mima.
Yi haƙuri, ki daina kuka, ba kuka za ki ba Mima. Addu'a za ki ta fatan alkhairi, saboda wannan abun alkhairi ne ya doso mu. Addu'a kawai za ki mana.
Wannan file duk document ne na kamfanin za ka riƙe kafin in dawo. Kamar yadda na sanar da kai, zan je China, daga nan zan je Holland, zan je in bincika ga halin da kamfanin nan suke ciki. Duk abin da baka gane ba, ka tambayi sakatare.
Insha Allah Abba, na gode ƙwarai. Kuma insha Allah za ka samu komai yadda kake buƙatarsa. Ni dai fata na Ubangiji Allah kai ka lafiya ya kuma dawo mana da kai lafiya.
Na gode. Na biyu, na ce ka fito da matar aure ka tsaya kana mun kumbiya kumbiya. To alhamdulillahi mun gama tattauna da amini na Alhaji Usaini, za ka je gidan shi ku gana da ƴar shi. Idan na dawo sai kawai a ci gaba da biki.
To amma Abba a
Bisalam. Josh yaron ne ya kai matsayin da ni zan kira shi a waya har sau biyar ki ɗaukan wayata. Wata can ta tashi ɗauki waya wai bacci yake bai tashi ba.
Ko yaushe Shafan ya canza hali haka?
Shi ya kamata mu tambaya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abba ina wuni?
Rike gaisuwa ka bana buƙata. Saboda wannan in kira ka a waya har sau biyar ka ki ɗaukan wayata? Wai ita ce za ta ɗauka ta gama wai kai baka tashi daga bacci ba? Because you are so stupid. Saboda wannan ka bar mun dukiyata. Dukiya tana son ta lalace, kamfani na so ya durkushe.
Munafukar banza, munafukar wofi. Tashi ki ba mu wuri. Kina son ki ɓata mana yaro.
Mima jarumar mata, Mima.
Mima,
Na so ki so na haƙiƙa Mima yau gani ina garari.
kada ki tafi ki bani. Idan kin tafi ina za ki je?
Allah yana nan.
Na so ki so na haƙiƙa iyaye na yau sun samu jiri.
Kai! Idan ka bi yarinyar nan ina tabbatar maka zan tsine maka ba ni ba kai ko a lahira ka da Allah nuna mun kai.
Abba ka gafarta min.
Mutumin banza, mutumin wofi.
Hajiya, Hajiya ki gafarta min Hajiya.
Banza, gafara nan ni ka ba mu wuri.